الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu da muke na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 81, kuma za mu tashi faslun fi ikhtilafil mukri wal muktari, fasalin da ke bayanin idan mai ba da haya da wanda ya karɓi haya suka samu saɓani, ko dai a wajen lokacin hayan, wanda ya ce shekara ɗaya na baka, shi kuma ya ce shekara 2 ka bani, ko kuma kuɗin, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne, ko kuma jinsin kuɗin, wannan ya ce da dala ce ta Amerika, wannan kuma ya ce da naira ta Najeriya. Don an samu wannan saɓanin, yaya alƙali zai warware wannan mas'ala? Mala ya ce alƙawlu lil muqri ma alhali tumit fi muddatil kira'i haythu yantaqit وما سكنا مختار وما نقد تحالفا والفسق في باقي الأمد ثم يؤدي ما عليه حلفا في أمد السكنى الذي قد سلفا. القول للمكري، magana na wanda ya ba da haya ne, magana ta wanda ya ba da haya ne, ma alhalif, tare da rantsuwansa, mutumit, an dogara da wannan fi muddatil kira, idan sun yi saɓani a zamanin hayan, shekara ɗaya ne ko wata 6 ko shekara 2, haithu yantaqid, amma idan ya ba da kuɗi. Wato idan aka samu saɓani wajen wanda ya ba da haya, mutum ne baka hayan gida ko shago, shi ya ce shekara ɗaya baka, kai kuma kace shekara 2, ko ya ce wata 6, kai kuma kace shekara guda. To yanzu waye mai gaskiya? Mai gaskiya shine mai kaya, mai gidan ko mai shagon, amma da sharaɗin in an riga an biya shi kuɗi, wato ya riga ya karɓi kuɗi. Sai ni kuɗin shekara ɗaya na karɓa ba shekara 2 ba, kuɗin shekara 2 na karɓa ba shekara 3 ba. Sawa'un mutumin ya fara zama a gidan wanda ya karɓi hayan ko bai fara zama a gidan ba, amma shi mai gidan zai rantse billahi allazi la ilaha illa huwa shekara ɗaya ka karɓa ba shekara 2. Shikenan sai a bashi, ya ci wannan kuɗin, kuma iya shekara ɗaya dole wanda ya zauna a gida ya fita, wanda ya karɓi hayan gida ya fita. In shago ne ma haka, saboda ɓangaren sa ya fi ƙarfi, kuma gashi ya riga ya karɓi kuɗi, shine mai gida, shine mai shago, shine mai abun sayarwa, kuma ya riga ya karɓi kuɗi. Saboda haka karɓan kuɗi da ya yi wannan shaida ne guda ɗaya, sai ya haɗa da rantsuwa, ya samu shaidu guda biyu. Wannan idan an riga an ba da kuɗi kenan. Saboda haka ni na karɓi kuɗin shekara ne a wajenka, ba shekara 2 ba. Amma ya rantse, in ya rantse shi kenan, in bai rantse ba kuma sai a ce wanda ya karɓi hayan ya rantse. Don rashin rantsuwan shi mai kayan hayan shaida ne guda ɗaya na wanda ya karɓi haya. Sai a ce to shi ya rantse, billahi la ilaha illa huwa shekara 2 ne, sai in ya rantse ya ce to ci gaba da zaman ka shekara 2. Haka alƙali zai wannan hukunci. Wa ma sukuna muqtarin wa ma naqad tahalafa wal fasqu fi baqil amad. Wa ma sukuna muqtarin, tare da zaman wanda ya karɓi haya, ya karɓi haya kuma har ya dan fara zama, ya yi wata 1 ko 2 ko 3 ko 6 a shagon ko kuma a gidan. Wa ma naqad, kuma bai ba da kuɗin hayan ba, bai riga ya biya ba, amma ya fara zama. To a nan duk daidai suke, ta halafa dukansu biyu su rantse. Wal fasku, za a ɓata hayan fi baƙil amad, cikin ragowar zamani. Wato iya wata 6 da aka zauna aka yi wannan kes ɗin su yayi, amma sauran abin da ya rage kuma sai a ɓata idan sun rantse gaba ɗaya. To amma summa yu'addi ma alaihi halafa, shi wanda ya karɓi hayan zai ba da abin da ya rantse a kansa fi.
Fi amadi sukunan lazi kasalafa, a zamanin zaman da ya shuɗe, wato zaman da ya na wata 6, to sai ya bayar a gurgudun yadda ya rantse. Misali in 100,000 ne ya bayar, ya ce shekara 2, kuma an zauna wata 6, to kaga zai ba da 25,000. In shekara ɗaya aka zauna sai ya ba da 50,000. To in dai bai biya ba kuma ya fara zama, to a nan rantsuwa da su yi gaba ɗayansu. Kowa ya rantse. In wanda ya rantse ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa shekara 2 na baka, sai ce to kai ma rantse. In ya rantse ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa a shekara 1 na baka, kai shi wancan mai kaya. Shi ko wanda ya karɓa ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa shekara 2 ka bani. To shikenan sai a ce to yanzu tunda dukan ku kun rantse, haya ta lalace, an ɓata haya, amma gurgudun zaman da ka yi na ‘yan watannin da ka yi, a yi lissafi ka biya wannan watannin gurgudun yadda ka rantse. Tunda in shekara 2 ne mun san kowane shekara nawa ta kama, saboda haka sai a cire iya watannin gurgudun abun da ya kama. Amma idan ɗaya ya rantse ɗaya bai rantse ba, to wanda ya rantse shine da gaskiya. Kamar a ce shi mai hayan sai ya ƙi ya rantse, ya ce shekara 1 ne ya ƙi ya rantse, sai a ce to shi wancan ya rantse, in ya rantse shi kenan. Ko kuma shi mai hayan, mai karɓan hayan ya ƙi ya rantse, shi mai ba da haya ya rantse, sai a ce to shekara 1 ka karɓa, ba shekara 2 ba ne. Shikenan sai ya ci gaba da zama. In ya cika shekara 1 shikenan ya biya na shekara 1 yadda ya faɗa. Idan kuma duk suka ƙi rantsuwa ko kuma suka rantse gaba ɗaya, to a nan ne za a ɓata haya. Sun rantse duka a ɓata, ya biya ɗan abin da ya zauna. Ko dukansu suka ƙi su rantse, mai ba da haya ya ƙi rantse, mai haya ya ƙi rantse, to a nan za a ɓata wannan ainihin hayan gaba ɗayansa, a biya gwargwadon zaman da aka yi. Wannan idan an fara zama, sannan kuma dama ba a riga an biya kuɗin hayan ba. To sai ce wa in yakuna qabla sukuna talafa falfasku mahma nakala aw halafa, wal qawlu fi dhalika qawlu al halifi fi lahiqi zamani aw fi salifi. Wa in yakuna, idan sun kasance ikhtalafa sun saba qabla sukuna, kafin ma a zauna, kan a fara zama an kulla haya, wanda ya ce shekara 1, wanda ya ce shekara 2, ana aka samu saɓani. To falfasku a ɓata cinikin kawai, mahama nakala, duk lokacin da suka ƙi rantsuwa dukansu biyu, aw halafa ko suka rantse dukansu biyu. Ma'ana ma dai a nan kenan, a nan ma rantsuwa za su yi, za su rantse billahi la ilaha illa huwa, ne ce shekara 1 ne, wannan ya ce shekara 2. Idan suka rantse dukansu sai a ɓata hayan. Kaga nan ba wani ciko tunda ba a fara zama ba, ba abin da za a bayar. Idan kuma suka ƙi su rantse dukansu, to nan ma za a ɓata haya, za a ɓata hayan kuma babu wani ciko tunda dama ba a fara zama ba. Sai ce wal qawlu fi zalika, magana a cikin wannan qawlul halifi, maganan wanda ya rantse ne. Idan mutum in ɗayan ya rantse ɗaya ƙi ya rantse, to wanda ya rantse shine da gaskiya. Sawa'un shine aka ce fara rantsuwa ya rantse, ko shine na ƙarshen ɗan uwansa ya ƙi rantsewa, to shine da gaskiya. Sai kuma filahiqiz zamani, a zamanin da zai zo nan gaba, wato rigowan hayan da abun nan zamanin da ba a zauna ba na hayan, shine da gaskiya, ci gaba da zama ya biya a yadda ya rantse. Aw fi salifi, ko kuma zamanin da ya wuce, as-salif wanda ya wuce, wato dan zaman da in wata 6 ya zauna, in saura wata 6, to da wata 6 da ya zauna da wanda zai zo nan gaba duk shine da gaskiya, tunda shine ya rantse. Dan idan aka je kotu aka ce ka rantse sai ka ki rantsuwa, to abokin shari'anka ya samu shaida ɗaya, sai a ce ya rantse kawai ya cika ta shaida ɗaya, shi kenan sai ya rantse. Saboda haka a nan kenan duk wanda ya ki rantsuwa to ya bawa abokin husumansa shaida ne guda ɗaya. Saboda haka idan har in ya rantse shi kenan, in kuma shi ma ya ki rantsuwa to shi kenan ya sarayar da haƙƙinsa. Kenan in ya zamana wato kafin a zauna ne suka yi saɓani, to za a ce su rantse. Amma a nan idan ba su ba da kuɗi ba, babu wani kuɗin da aka bayar, bai ba da kuɗi ba kuma bai zauna ba, to shi kenan su rantse gaba ɗaya. Ko kuma idan suka rantse duka ko suka ƙi rantsewa, Duk gaba ɗayansu to za a ɓata cinikin, kamar yadda ne bayani, in ɗaya rantse ɗaya bai rantse ba, wanda ya rantse shine da wato ainihin shine da gaskiya. To kenan a nan bambancin shine nan ba a zauna ba, ba a zauna ba, sannan ba a ba da kuɗi ba. Idan an zauna kaga shi mai abun nan shine wanda ya karɓi haya shi yake da ƙarfi. Idan an ba da kuɗi kuma wanda ya ba da haya shi yake da ƙarfi, ai kuɗinsa ya riga ya shigo hannu. Saboda haka wancan dai yayi nadama ne wataƙila kawai yake son a mayar da kuɗinsa. Sai ya ce to wanda ya karɓi, wanda ya ba da haya shine yake da gaskiya. To ya rantse, in ya ki rantsewa ne wancan sai ya rantse, ya zama mai gaskiya. Sai ce wa in yakun fil qadri qabla sukuna tahalafa wal fasqu ba'du sunna wa in yakun min ba'di sukna aqsama wa fasqu baqi muddatin qad lazima. Wa hissatu sukna yu'addi al muqtari in kana lam yanqul lima dhil ashhuri. Wa in yakun fil qadari, in kuma saɓani da suka yi a gwargwadon kuɗin hayan shagon ne ko hayan gidan, wannan ya ce 100,000, wannan ya ce a 50,000 ne ka bani haya, wannan ya ce a 100,000 ne, a 100,000 muka yi da kai. Kuma qabla sukuna, kafin su zauna, kafin ma a zauna, ba fara zaman ba, to ta halafa su rantse dukan su biyu. Wal fasku ba'du sunna, wal fasku bata hayan ba'du bayan nan sunna, an sunnanta shi, ma'ana an shar'anta shi kenan. Ba a zauna ba, ba fara hayan ba, kuma sai suka yi saɓani a gwargwadon kuɗin hayan. Wannan ya ce 100,000 ne na baka, wannan ya ce a 50,000 ne. To kai ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa a 100,000 aka yi. In ya rantse sai a ce to mun ajiye rantsuwanka, don nan ba wai an bashi gaskiya ne shi kaɗai ba. Sai a ce to kai da kace 50,000 ka rantse billahi la ilaha illa huwa 50,000 ne. In ya rantse billahi la ilaha illa huwa 50,000 ne, shikenan sai a ce to yanzu za a ɓata haya. Ko da haka haya ya riga ya ɓaci, ko aka kama hanyarsa, kai ka riƙe gidanka, wannan ya riƙe kuɗinsa, kai ka riƙe shagonka, shi kuma wannan ya riƙe kuɗinsa, an ɓata. Amma in ɗaya ya ƙi ya rantse, to ciniki ya riga ya ƙullu. Wanda ya rantse shi ne da gaskiya. In ɗaya ya ƙi ya rantse, to shaida ne na cewa wancan da ya rantse yana da gaskiya. Saboda haka sai ya zamana an abun nan ɗinsu, an ba shi gaskiya. Sai ce wa in yakun min ba'di sukuna aksama, idan kuma bayan sun zauna ne, bayan an ɗan fara zama aksama, sai suka rantse dukansu guda biyu, wa fasku baqi muddatin qad lazima, to warware abun da ya rage na zamanin zaman hayan ya lizimta. Wancan kaga ba a fara zama ba, muka ce ko aka kama hanyarsa. Wannan kuma an fara, to iya inda aka zauna ya abun nan inda ya rage ya ɓaci, inda aka zauna kuma sai ka biya shi gwargwadon rantsuwan da kai. Wanda ya rantse ya ce billahi la ilaha illa huwa 50,000 ne, ya zauna wata 6, sai a ce to na wata 6n ya ɓaci, yanzu ka ba da 25,000 na wata 6n da aka zauna, shikenan. In kuma ya ƙi ya rantse, to dole sa ya cika ta masa kuɗinsa, dole ya cika masa kuɗinsa. Sannan ya ce wa hissatu sukuna yu'addi al-muqtari in kana lam yaqul lima bil ashhuri. Wa hissatu sukuna, zamanin da aka zauna, yu'addi al-muqtari, wato shi wanda ya karɓi haya zai bayar, in kana lam yanqud, in bai riga ya ba da kuɗin ba, lima bil ashhuri, ga watannin da suka shige. Wannan cikato ne na wancan bayani. Ma'ana idan suka rantse gaba ɗaya, to ɗan abin da ya zauna shine zai biya, wanda bai zauna ba kuma shikenan an ɓata wannan cinikin. Shine misali kaman wannan ya ce 100,000 ne, wannan ya ce 50,000. To da haka in sun rantse duka a ɓata, shi iya abin da ya zauna ya biya gwargwadon yadda ya rantse, ɗan abin da ya zauna ɗin, sauran kuma an lalata shi, sai wancan ya je ya biya da ya je ba wanda zai biya shi 50,000, sauran ragowar wata 6 da ya rage, ko makamancin haka ɗin. To wannan in suka rantse duka ko suka rantsewa gaba ɗaya, amma wanda ya rantse kuma to shine yake da gaskiya. Sai ce wal qawlu min ba'din qida'il amadi lil muqtari wal halfu in lam yanqudi. Wal qawlu magana min ba'din qida'il amadi, bayan karewan zamanin haya, ka riga ka zauna har lokacin ma ya kare, ko ka karɓi gidan har lokacin ya kare, shagon har shekaran ta yi, sai kuma aka zo ana jayayya akan kuɗin haya. To lil muqtari, wal qawlu lil muqtari, magana na wanda ya karɓi haya ne, ba dai ya riga ya amfani da shagon ba ko da gidan, yanzu shi yake da gaskiya.
Shi yake da gaskiya, saboda haka sai ya ba da abin nan, ya ba da abin da ya faɗa, amma wal halfu zai rantse in lam yanqudi, idan dama bai ba da kuɗin ba. Wato ka riga ka zauna shekara a gidan, ko yana hannunka har shekara guda, kai ka ce 500,000, shi kuma ya ce a miliyan 1. Yanzu kai da ka zauna a gidan ka karɓi haya, maganar ka za a bi 500,000 ne. Amma in baka riga ka ba da kuɗin ba, in baka riga ka bayar ba, amma idan ka bayar, to magana ba taka ba ne. Da aka zo karɓan kuɗi, kawo miliyan 1, sai ce ni 500,000 na kama gidan nan, 500,000 na kama. Sai ce to an yadda, amma ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa cewa 500,000 ne, ka rantse a haka. Idan ya rantse shi kenan sai a ɗauki 500,000 sai a bashi, a ɗauki 500,000 a bashi. Idan bai rantse ba kuma, to shi kenan wancan sai ya zama shi ne yake da gaskiya, sai ya rantse. To amma nan aka ce idan bai riga ya biya kuɗin ba, in bai riga ya biya ba, kenan idan ya riga ya biya zai zama na kenan wancan shi yake da gaskiya. Misali yanzu ya bashi miliyan 1, sai ya zauna a gidan shekara guda. Da aka zo shekara ta ƙare, ce fita ka bar min gidana, shi ko sai ya ce to ka bani 500,000, dama 500,000 muka yi da kai. To me yasa ka ba da miliyan 1? Sai ya ce a 500,000 ɗin ajiya ne ko kuma bashi na baka. To nan ba za a saurare shi ba, kawai na haya ne gaba ɗaya. Amma idan har bai bayar ba, to zai zama shi da gaskiya, tunda har ya gama zaman ɓangarensa ya fi ƙarfi, amma ya rantse, amma ya rantse. Saboda haka idan ya rantse nan ne zai zama yana da gaskiya, in bai rantse ba wancan sai ya rantse. Sai ce kazaka hukmuhu ma'a di'aihi li qadri baqi muddati iktira'i. Kazaka hukmuhu, haka nan hukuncin shi al-muktari shine yake da magana ma'a di'aihi idan yayi da'awa li qadri baqi muddati iktira'i, gurgudun abun da ya rage na zamanin hayansa. Nan kuma rikici ne, lokacin hayan ya ƙare ko bai ƙare ba. Mai gida ce fita min da gidana, ko mai shago sai ce a'a saura min wata 3. Sai ce a bai yadda ba, kuɗin hayanka ya ƙare. Ya ce a bai ƙare ba, lokaci na bai ƙare ba. To yanzu magana ta waye ne? Magana ta mai haya ne. Mai haya ya ce to an yadda lokacinsa bai ƙare ba, don al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana, asalin ya zama hayanka bai ƙare ba sai in an tabbatar da ya ƙare. Shine ka'idan al'aslu fil umuri al'arida al'adam. Asalin duk abin da zuwa yake zama bai zo ba, to ai watannin ba su zo ba, zamanin bai gama zuwa ba, shine asali, sai in ana da yaƙini. To sannan ko mu sani cewa ba a jayayya da cewa zamani ya ƙare ko bai ƙare ba na haya, sai in an yi saɓani a yaushe aka fara zaman haya, a yaushe aka kulla haya. Domin dole za a koma, wannan ya ce a Disamba ne, wannan ya ce a February ne, kun fahimta? Ko wannan ya ce September ne, watan 9 ne, wannan ya ce watan 10 ne. To in watan 9 ta yi, wani mai cewa watan 9 sai ce ya ƙare, mai cewa watan 10 kuma har yanzu akwai me? Akwai ragowa. Har yanzu akwai ragowa. To in an samu irin wannan, to sai a ce muddan bata abun nan bata ƙare ba. To idan kuma ya zamana akwai shaida, wannan fa duk muna maganan cewa babu shaida ne. In dai kana da shaida to ba maganan rantsuwan ma kawai. Kana da shaidunka ga lokacin da aka kulla cinikin nan a watan 9 ne, shi kuma ya ce watan 10, to ai shikenan ba za a saurare shi ba, ba maganan wane ne yake da gaskiya. Ko kai kace watan 10 ne ka ba shi haya, shi kuma ya ce a watan 9 ne, kuma kana da shaidu, to ba za a saurari mai wata 9. Saboda haka in akwai shaidu ba a maganan a ce a rantse, nan ana maganan in babu shaida. So in babu shaida kaga nan ne za a duba wani ɓangare ne fi ƙarfi, shikenan sai a goyi bayan wannan ɓangare. To sannan duk irin wayannan abubuwan kuma akwai maganan ashaba, mutum ya faɗi abin da hankali zai iya kamawa. Idan yanzu mai zaman hayan nan ya kama hayan shago 100,000, sai shi mutumin nan ya ce shekara ɗaya ne ka fita, shi kuma wancan sai ya ce shekara 10 ka bani, dole za a yadda a wannan lokaci? Ai hayan shagon nan shekara 10 muka yi da, to ana ba da ma hayan shagon shekara 10 ne al'adance.
To kaga idan yayi da'awan abun da ba a yi, to ba za a bashi gaskiya ba. Sai in yayi da'awan abun da alamu yana da gaskiya, sannan sai a bashi abun nan, sai a bashi gaskiya. Saboda haka ana duba irin wani ina abubuwa. In kai da'awan wani abu wanda hankali ma ba zai yarda da shi ba, to kaga ba za a goyi bayan ka ba a nan. Amma in kai da'awan abun da hankali yana iya ɗauka kuma kana da wata alama da take nuna kana da gaskiya, to shikenan sai a ce maka, sai a ce kai ne da gaskiya. Amma duk da haka tunda akwai ɗan shakka shakka, sai a ce to sai ka haɗa da rantsuwa, tunda kai ba ma'asumi ba ne, zaka iya ƙarya, zaka iya bin son zuciyanka, kai ba annabi ba ne. Sai a ce to ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa kaza ne. To sai a karɓi maganan ka tare da abun nan, tare da rantsuwa. To kuma duk lokacin da aka samu shaidu kuma, to shaidu kuma sun fi rantsuwa ƙarfi. Adalai guda biyu suka goyi bayan ɗaya, to shikenan ya zama shine yake da gaskiya, ba za a koma zuwa ga wani rantsuwa ba, don rantsuwa rashin shaidu shi yake sa a yi amfani da ita. Abu na gaba, wal qawlu fil qabd wa fil jinsi liman shahiduhu ma halfihi halu zaman. Wal qawlu, magana, fil qabdi, wajen karɓan kuɗin haya, wato saɓani aka yi, shi wanda yake ya ba da hayan gida ko shago sai ce baka bani kuɗi ba, shi kuma wanda ya karɓi haya ya ce na baka, to wa yake da magana? Wa fil jinsi, haka nan saɓani wajen jinsin kuɗi da za a biya, wannan ya ce sefa ne, wannan ya ce naira ne, ta maganan wa za a karɓa? Aka ce to magana liman shahiduhu halu zaman, ka gyara in naka irin nawa ne, ba shahadahu ba, liman shahiduhu, ga wanda mai shaidansa halu zaman, halin zamanin da ake ciki, wato al'ada ta masa shaida, to magana tasa ne ma alhalif ma halfihi, tare da rantsuwansa. Wato za mu duba idan ka ce ka karɓi kuɗin haya, bari mu fara da karɓan kuɗin haya. Ka ce ka ba da kuɗin haya, shi kuma mai gida ko mai shago ya ce baka biya ba, to kaga an samu saɓani ko? To sai mu duba mu gani, shin ka karɓi gidan ka zauna? Sannan al'adan garin ana biya ne kafin a zauna kan a baka gida, ko sai ka gama zaman sannan a baka abin nan ake biya? To kaga al'ada za ta yi shaida a nan. Idan har ya zamana ka riga ka karɓi gida har ka fara zama, to maganan ka tafi ƙarfi. Don a al'adar mu a nan ba a baka haya, ba a baka abun haya sai ka biya galibi. Ko da ana iya samun akasi, amma al'ada dai ta nuna cewa in shago ne sai ka biya a baka makulli, in gida ne sai ka biya a baka makulli. To gashi an baka har ka zauna a gida, shago har ka an baka makulli ka buɗe, sai aka zo aka ce baka biya ba, sai mu ce ka biya. A nan wanda ya karɓi haya maganansa ita take da ƙarfi akan wanda ya ba da haya, akan wanda ya ba da haya. Amma idan ba a riga an baka makulli ba, kun riga kun ƙulla ciniki, amma ba a baka makullin gida ba, ba a baka makullin haya ba, abin nan makullin shago ba, sai ka ce ba ni makulli, sai ya ce kawo kuɗin haya, sai kai mai haya ka ce na biya, kuma babu shaida. Yanzu wa yake da gaskiya? Mai gida da mai shago. Mai gida da mai shago, saboda al'aslu fil umuri al'arida al'adam, asali ya zama baka bayar ba ne, sai in akwai shaida ka bayar, sai dai in ka tabbatar da shaidun wane yana nan lokacin da ka bayar, gashi har kun yi rubutu ma. To wannan ko baka karɓi kuɗin kiɗin gida da kiɗin shago ba, kai ne mai gaskiya. Amma baka da shaida kuma kai da awan ka biya, mai gidan ya ce baka biya ba, mai shagon ya ce baka biya ba, to kawai baka biya ba, don asali ya zama baka biyan ba, asali ya zama baka biya ba. Kuma al'adan mu ma kana biya ake miƙa maka makulli galibi, ka biya sai a miƙa maka makulli. To saboda haka a nan maganan wanda yake ba a biya ba, tunda ba a riga an shiga ba, ba a karɓi gida ba, ba a karɓi shago ba, to shine da gaskiya, don shine yake kan asali, don asali ya zama ba a biyan ba. In an biya ko to a kawo shaida da yaƙinin cewa an biya, shikenan sai ka kama hanyar ka tafi ko ka biya. Amma kuma dole sai ya rantse, duk wanda aka bawa gaskiya a ciki sai ya rantse. Yanzu mun fahimci wannan, cewa idan ba a fara zama ba ne, ba baka makullin gida ba ko shago, sai ka ce ka biya, to mai gida shi yake da gaskiya, sai dai in kana da shaida. In baka da shaida ya rantse kawai, Baka biya ba, ko ka sake biya ko ka kama hanya ka tafi ka bar masa kayan. In kuma har ka zauna a gidan, ka kasa kaya, an baka makulli, an yi komai, kana zaune a gidan, sai mai gidan ya ce baka biya ba, to kai da kake haya kai kake da gaskiya, don a al'adance sai an biya ake ba mutum abun haya, ko gida ko fili ko gona. So da haka kai ne da gaskiya, amma ka rantse. To in ka ƙi rantsuwa akan cewa ka biya, to shi mai gida ya samu shaida ɗaya, sai a ce ya rantse. In ya rantse kawai sai a bashi, dole ka biya shi. Haka nan a can ma inda ba a riga an baka gida ba, in aka ce ya rantse billahi la ilaha illa huwa ba a biya shi ba, sai ya ƙi ya rantse, to kai ka rantse, ka samu shaida ɗaya, sai dole a baka makulli ka shiga. Amma duka wannan akwai shaida, to ba a buƙatan wa'annan. Wannan alƙali yana warware wannan rikicin da ta wannan hanyar in babu shaidu. In akwai shaidu kuma, to shaidu sun fi wato ainihin rantsuwa ƙarfi, sai an rasa shaidu ne sannan ake wato ake rantsuwa. To idan mun dawo ɓangaren maganan kuɗi, sun yi saɓani a jinsin kuɗi, ko wannan ko kuma a jinsin abin da za a biya hayan da shi, sawa'un kuɗi ne ko da wani abu daban. Bari mu fara da kuɗi. Wannan ya ce ya kama hayan gida ne ko abin nan ko shago a nan Najeriya akan 100,000. Da aka zo biya ya ɗauki 100,000, ₦100,000 ya bashi, sai ya ce a'a, dala muka yi da kai, dala 100,000 ne. Dala wa ake da gaskiya? Me naira? Don al'ada da naira. Ko ya ce wai da sefa muka yi da kai, a'a. Al'ada ta goyi bayan cewa naira ne, don da naira ake. To inda kuma kaga da sefa ake kace naira ne, to kaga kaman Kamaru kenan, sai zama kai ne baka da gaskiya, kai da kace naira, mai sefa shine yake da gaskiya. Ko kuma da kace ka ɗauki haya, sai kace bi ashara kawai, da goma, goma kawai. Da aka zo biya, shi wanda ya ɗau haya ya ce 10,000 yake nufi, shi kuma mai kaya, mai abin nan wanda ya ba da haya ya ce a raguna 10 kake nufi. Don zuwa yake da gaskiya? Mai 10,000, wanda ya magana kuɗi, ba mai raguna ba. So da haka kai ka ce kadara, shi ya ce kuɗi. To a al'ada da Allah da kuɗi ake kama haya ko da kadara? Da kuɗi. Duk da tsautsayi wata ran yana sa a kama da kadaran ko? Kai ka zauna a nawa, ni in zauna a naka, ko in baka kaza, in baka babur ɗina ka bani gidanka in zauna, duk ana, amma dai ba shine abin nan, abin da take, abin da yake, abin nan, abin da yafi yawa a cikin al'ada ba. Saboda ka al'adatul muttarada, al'adan da kowa galibi ake akanta shine da kuɗi ake kama haya. To wanda ya ce kuɗi ne shi yake da me? Shi yake da gaskiya. Wanda ya faɗi kadara ba za a bashi abin nan gaskiya ba. Saboda haka sawa'un mai ba da haya ne al'ada ta goyi bayansa ko mai karɓan haya, to shine mai gaskiya. Sai mu duba waye al'ada take goyon bayansa, saboda al'ada tana zama shaida. Wannan kuma ka'ida ce fiqiya, al'adatu muhakkamatu. Al'adatu muhakkamatun, al'ada abun yi wa, abun bawa hukunci ne. Al-ma'rufu urfan kal mashru'i shar'an. So da haka duk inda aka rasa shaida, to al'ada ma tana iya zama shaida. Tana iya zama shaida. Mun sha misali irin wa'annan a can baya. Garin da al'adansu sadaki kuɗi a hannu ake, sai bayan an yi aure mata sai ta ce ba a bata ba, miji ya ce an bayar kuma ba shaida, to miji ne da gaskiya. Inda kuma bashi ake, ƙasashen da bashi ake yi sadaki, in ta ce baka biya ne ba, shi ya ce ya biya, ita ne take da gaskiya. Haka in an je ka sayi abu kace baka biya ba, wannan ya ce ka biya, ya ce ya biya, kace baka biya, ya ce baka biya ba, sai a duba al'ada kuɗi a hannu ake sayan abun ko bashi. Idan al'ada kuɗi a hannu ne, shine yake da gaskiya. Idan kuma al'ada bashi ne, ba a biya a lokacin da aka kulla, to sai ya zama bashi ne ba a riga an biya ba. Fasali na gaba, faslun fi kira'ir rawahili was sufun. Fasali da ke bayanin hayan ababen hawa da jirage, da jiragen ruwa, da jiragen ruwa. Ila lokacin da malamin littafin raƙuma ne da dawakai da jakuna da jiragen ruwa kawai, babu motoci, babu jiragen sama, babu jirgin ƙasa, to duk su shiga. Saboda haka arrawahi jam'u rahila, wato shine dabba, asalin sa raƙumi ne wanda ake hawansa ko ake ɗora masa kaya.
Amma daga ba kowace dabba ma da ake hawanta ko ake tsora mata kaya ana ce mata rahila, wato mai tafiya wanda za ta kai ka wani gari. To kaga motoci sai su shiga, su ne rawahil a yanzu, da jirgin ƙasa da jirgin sama. To kaga kenan zai bayani akan haya na abun hawa kawai, hayan mota, hayan jirgin sama, hayan jirgin ƙasa, hayan babur da sauransu, ko raƙumi ɗin ko jaki ko doki, duka ya shiga ciki. Sai ce wa firrawahilil kira'u was-sufun ala dhamani aw bi ta'yinin hasan wa yamna'u at-ta'jilu fil madmuni wa mutlaqan jaza bi dhi ta'yin wa haythu muqtarin li uzrin yarji'u falazimun lahu al-kira'u ajma'u wa wajibun ta'yin waqti as-safari fi as-sufni wal maqarri lillazi ikturi wa huwa ayal balagi in shay'un jara fiha fala shay'a lahu min al-kira'. Yace wa fir rawahil, dangane da abubuwan hawa, haya na abubuwan hawa, alkira'u ba da haya hasanun yana da kyau. Can ƙarshen baitin zaka tafi hasanun. Alkira'u ba da haya hasanun yana da kyau fir rawahil abun hawa wasufun da jiragen ruwa, alad damani a bisa lamuni au bi ta'yinin ko kuma da ayyanawa. Wato ba da haya na ababen hawa ya kasu kashi biyu. Ko dai zama kira'ul mazmun lamuni, ma'ana baka ga abun hawan ba, baka ga motar kayan ba, to sai ka ɗauki hayanta. Nawa za ka bani hayar mota mai kala kaza, zan biya ka kaza, zan je Kano in dawo. Ka siffanta ainihin nau'in ta kawai. Ko in babur ne ka siffanta nau'insa, in jirgin sama ne mai ɗaukan mutum nawa, wani irin jirgin sama kake so. Wannan shine qira'ul madmuni fi dhimma kenan. To wannan ya halatta. Ina da kaya, nawa zan biya ka ka ɗauko min shi, ka kawo min shi daga Lagos ko daga Kano. Shikenan sai ku shirya da shi 100,000, sai zai je nemo mai trailer ta ɗauko maka kayanka, ko kuma wani abun hawan daban. Haka nan in kai ma zai kawo maka mota, amma za ka faɗi irin kalan motan da kake so ta kawo maka kayanka. Ya halatta. Wani ya ce musu alkira'ul madmun, ko kuma kai da kanka ne za ka hau, ba tare da ka ayyana motar kaza ba, a jinsinta ne ka faɗa da nau'inta, in dabba ce namiji ne ko mace, ka faɗi kaloli. Wannan ya halatta. Wannan ya yi kama da salami ko? Shine oda, ka sai kayan mutum ya je kamfani ya siyo ko kuma wata ƙasa ya siyo, amma da sharaɗin ka ba da kuɗi. Za mu zo kansa. Na biyu shine kira'ul mu'ayyan, ka ayyana abun, kamar yana da wata dabba sai ka ce nawa za ka bani hayan wannan dabban, zan je gari kaza da ita, ko zan ɗora mata ka zuwa gari kaza. Nawa za ka bani hayar wannan motan taka? Motan ayyananniya ce, sananniya, ka ayyana ta, motar ka kaza ko jirgin ka kaza, wanda zai bambanta da sauran. Ka san abin da ka ɗauki wato ainihin hayansa kuma yana nan, yana nan wannan abu. To duka nau'i guda biyu ya isa, abin da ya halatta. Alkira'ul madmun da kira'ul mu'ayyan. Madmun kawai kai abin nan haya za a nema wurinka, kai kuma ka je ka nemo, ba ayyana ba, ko kana da su ma da yawa ba ayyana ba, za ka je ka nemo masa a cikin naka ko a na wani. Wannan kuma an ayyana ga kalar kaza, motan kaza da nake so. Kamar dai gida kaga sai ka je ka duba sai ka ce nawa za a bani hayan wannan gidan yami. Motan ma yadda ka duba ta shine muayyan, ka ce to nawa za a bani hayan motan nan zuwa kwana kaza ko zuwa in je gari kaza in dawo. Duka ya halatta a jumlance. To amma ga doka, wa yumna'u at-ta'jilu fil madmuni wa mutlaqan jaza bi dhi ta'yin. Wa yumna'u at-ta'jilu, ana hana jinkirin kuɗi, jinkirin biya fil madmuni a ijara madmuna, wanda kawai baka ayyana motar ba, baka zanta ba ma, za a kawo maka ka hau in jirgi ne ko kuma abun nan mai sunansa, in dabba ce Ko makamancin wannan. To nan an hana a jinkirta ba da kuɗi, saboda haka sai dai ka ba da kuɗin a je a nemo. Wa mutlaqan jaza wa mutlaqan saki babu qaidi, jaza ya halatta bi zitta aini ga ma'abocin ayyanawa. In kuma dama an ayyana motan, wannan motan ko wannan jirgin ko wannan dabban, wannan ya halatta ko a ba da kuɗin yanzu ko kuma ya zamana ba a ba da kuɗin ba, sai daga baya za a biya, domin wannan tabbas yana nan. Me yasa aka hana idan ijara ne madmuna, baka san wace dabba za a kawo maka ba ko wace mota za a kawo maka, kada ka ciniki da shi ya kawo maka mota mai siffan kaza, za ka je Kano ka dawo, ko za ka hauta zuwa kwana 3 za ka biya, ko za a ɗauko maka kayanka daga kamfani ko Lagos ko ina ne ko Port Harcourt, sai aka ce wannan sai ka biya ana gamawa. Me yasa? Saboda kada ya zama ibtida'ud daini bid-dain, wato fara bashi da bashi. Yanzu shi motar ma babu ita, kai kuma baka biya ba, ya zama kana bin sa bashin mota da za ta kawo maka kaya, shi kuma yana bin ka bashin kuɗin da za ka biya shi. Saboda malamai suka ce shi wannan alkiral madmum kasalam, salami ne. Kamar yadda in baka da ka za ka yi oda, za ka je ka nemo ne, ya halatta a saya amma a biya ka, ka je ka nemo a wani gari, ba take ka je ka ɗauko wurin maƙwabcinka ba, ko a ƙera abun ko makamancin wannan, sai ka sayo aka ka sayo aka kawo. Ko in masara ne ka noma ta, aka ce dole sai ka biya. To haka shi ma haya, in za a je a nemo abun hayan ne ba a san ma wanne ba ne, to ba shi kuɗin sai je nemo maka, ka faɗi kalan irin abun hawan da kake so sai a kawo maka shi, domin kar ya zama bashi da bashi, kar ya zama ibtida'ud daini biddain. Dole ka ba da, don sharaɗin salami dole sai ka ba da kuɗi bayan an ƙulla ciniki. To amma a nan sai aka ware wani abu daban, cewa idan an fara tafiyan, da zaran an ƙulla cinikin kuma za a baka abun ka fara tafiya, suka ce wannan ba matsala, domin ya koma ka riga ka karɓa kenan. Misali mota mai kala kaza gashi nan yana da su motoci, sai ka ƙulla da shi zaka biya shi 50,000, zaka je Kano ka dawo hayar motan. Kuna ƙulla an rubuta sai ce to gashi ka ɗau wannan mota, sai ka ɗauka ka ɗauki kayanka ka kama tafiya, shikenan. Yanzu kaga motar yanzu ba bashi ba ne, wannan kam an baka ita, yanzu ana bin ka bashin kuɗin haya ne, in ka je ka dawo sai ka karɓa. Suka ce wannan babu laifi duk da baka gama tafiyan ka dawo ba, domin suka ce li'anna qabda al-awail qabda awail al-manfa'a qabdu li awakhiriha. Mun yi wannan karatun a ba. In ka karɓi farkon manfa'a, amfanuwa da abin da ka karɓa haya, kamar ma ka karɓi har zuwa ƙarshe ne. Wanda suka ce ba haka wanda suka ce bai halatta ba, amma zance mafi inganci haka ne. Ka riga ka shiga gida ka yi wata ɗaya, to ai kamar ka shekara ne, ba mai fidda kai. Suka ce to in ka fara tafiyan bayan kun yin ba a san wanne ba ne, kawai sai aka baka shi, a sai dama yana da su, sai ka fara ainihin tafiya da shi, wannan ko baka ba da kuɗi ba ai ka riga ka karɓa, ka san. To amma idan ya zama da kira'ul muayyan ne, ba da haya wanda na wani abu da aka ayyana, to ai dama ka mallake shi, kaman ka sayarwa mutum kayansa ne, kayan da ka mallaka ne, ko ka sayar masa bashi babu komai, don baya bin ka bashin kayan, kayan na nan ba nemo shi zai ba, kai kuma kai ne yake bin ka bashin kuɗi, saboda haka bashi ta ɓangare ɗaya ne, ko ya baka kayan ka kamar kuɗin, ko ya riƙe kayan jingina a matsayin kamar jingina ne, sai ya biya sannan ka bashi. Sai ya riƙe kaya ce ba zan baka ba sai ka biya, to yanzu wannan kayan ya zama ka riƙe shi kamar a matsayin jingina ne. Saboda haka sai ya zama wannan shi ya halatta, sawa'un an ba da kuɗi ko ba a ba da kuɗi ba, indai an ayyana abin da aka ɗauki wato ainihin hayan da shi, babu maganan wani bashi da bashi, yanzu bashin ta ɓangare ɗaya ne. Wa yamna'u ta'jilu, ka gyara innaka irin nawa ne, ba wai auyum na ta'jilu ba, wa yumna'u ta'jilu, babu hamza din, ba au ba ne. Yace wa haythu muqtarin li udhrin yarji'u falazimun lahu al-kira'u ajma'u. Wa haythu muqtarin, yayin da mai karɓan haya li uzurin saboda wani uzuri yarji'u yake fasawa, yayin da mai karɓan haya yarji'u yake fasa hayan li uzurin saboda wani uzuri da ya same shi, ya ce na karɓi, ka karɓi hayan gona ko gida, sai daga baya uzuri ya same ka sai ka ce ka fasa, to falazimun lahul kira'u, ya lizimce shi Alkira'u ba da kuɗin hayan ajma'u gaba ɗaya falazimun ya mai lizimta ne lahu a gare shi, ma'ana dole ya biya kuɗin haya. Ka karɓi shagon mutum, ka biya, an riga an ƙulla ciniki, in ka ce ka fasa ba dole ya mayar maka da kuɗinka ba. Ka karɓi gidan mutum, ka riga ka biya, an ƙulla kenan, an ƙulla haya, sai kuma wani uzuri ya same ka, sai ka ce ka fasa, to ba dole ba ne ya mayar maka da kuɗin, sai in shi ya ga dama. Saboda haka ka karɓa, kai ma ka je ka ba wani, ka je ka ba wani. Saboda haka duk wanda ya karɓi hayan wata dabba zai je wani gari da ita, kamar ka karɓi hayan raƙumi za ka je aikin haji, sai rashin lafiya ya kama ka, ba ka samu zuwa ba, to hayan na nan, ya ga dama ka ba wani ya tafi aikin hajjin da raƙumi. Ko kuma mutum ya mutu, har yanzu hayan na nan, in ya ga dama gadansa su yi amfani da abin ko su je su ba da hayan abun a wani abun nan a wani wuri. Ko kuma ka ɗauki hayan motar mutum za ka tafi Lagos, sai wani wanda yake bin ka bashi ya tare ka ya ce baka isa ka je ko ina ba sai ka biya ni bashi na, yana ka tafiya. Saboda haka ba za ka tafi ba, kuma hayan kuma yana nan, sai ka ba wani haya shi ya je wannan wajen, amma ya zama irin yanda ka karɓi hayan haka nan shi ma zai yi amfani da shi. In iya Lagos ne, iya Lagos; in iya Kano, iya Kano. In ka za a ɗora wa dabban ko motar gwargwadon irin kayan da ka faɗa. Saboda haka idan kaya ne mai wanda bayi da nauyi, kamar a ce katifa ne ko robobi, to kuma ba za ka ba wani haya ya ɗauki shinkafa ko shuga ko siminti ba, domin nauyinsu daban-daban ne. Amma in siminti ne ka ɗauka, kaga za ka iya ba mai shinkafa, za ka iya ba wa mai shuga, za ka iya ba wa mai katifa da sauransu, don nauyinsu bai kai nasa ba. Saboda haka gwargwadon abin da ka ɗauka za ka ɗora mata, haka za ka ba da ya. In kai ne ma gwargwadon tafiyan da za ka yi, kuma tafiyan ma kaga hanyar kala-kala ne. Idan hanya ce wanda take mummuna, ai kyakkyawar hanya ne ka karɓi hayan, to in za ka ba wani kuma zai hau mummunan hanya, to kaga ba za ka ba shi ba. To da haka mai asalin inda hanyar take da kyau nan ne kawai za ka ba, domin kar ka je ka lalata masa abun hawansa. Gwargwadon nisa, gwargwadon kyawun hanya, gwargwadon nauyin da za a ɗorawa wannan abun hawan, sai ka ba da hayan a haka, kaga ka dawo da kuɗinka kenan. In ma ka ci riba ma halal malak, ka karɓi abun 50,000 ka ba da shi 100,000, shikenan wannan halal ne ka ci, baka da wani matsala matuƙar zamanin ya rage. Amma in kafin ka fasa ɗin, dama lokacin da aka baka kwana 3 ne ka je ka dawo, time ɗin ya shige, shikenan yanzu baka da wanda zaka ba, sai dai ka miro mai kaya kayansa. Kamar ka kama gidan haya ne, a yau ne za a yi bikinka, a ƙara ɗagawa, a an ɗaga gobe jibi, har shekara ta yi ba yi auren ba, kuma ba wanda ya zauna a gidan, ka mero mai gida makullinsa, ya ci kuɗinka. Ba za ka bara ka ce ai ban zauna a gidan ba, ha ai ya baka daman zama a gidan, tunda ya baka zama shikenan. In bayinta kamar mai Keke NAPEP ya ɗau Keke NAPEP kullum balas 2,000, sai ya zama bai da lafiya, yana kwance keke na gida har dare bai tashi ba, to dole ya ba da wannan 2,000, dole ya ba da dubu shi ai an bashi dama ya amfani da Keke NAPEP ko. To kila yana samo, ko kuma yana samo 2,000 wata ran, 2,000 yake biya, wata ran sai ya samu 3,000, 1,000 ribansa ko, wata ran sai ya samu 10,000, to iya 2,000n zai ba mai keken. Kaga akwai riban 8,000 ko, to ran da ya asaran 2,000 ma ta shafe shi in ba bai aiki da keken ba, saboda al-kharaju bi dhaman. Na kamar yadda kake cin riba haka zaka ɗauki asara. Mun fahimci wannan. Baiti na gaba ya ce wa wajibun ta'yinu waqti safari fi sufni wal maqarri lillazi ikturi ko lillazi iktara. Wa wajibun, wajibi ne, ta'yinu waqti safari, a ayyana lokacin tafiya. To yaushe za a yi tafiyan ne? Fi sufuni, a jiragen ruwa ko makamantansu, wal maqarri, da kuma inda za a je a sauka, shine matabbatan, lillazi iktara, ga wanda ya karɓi haya. Wato wajibi ne in za ka karɓi haya a ayyana wani lokaci ne za a tafi. Ka ɗau hayan motar mutum, to ran yaushe ne tafiyan? A wani wata ne? A watan August ne ko kuma a Disamba ne? Dole ka ayyana. Me yasa aka ce a ayyana? Ko za ka ɗora mata kaya, me yasa aka ce ka ayyana? Saboda lokuta suna saɓawa. Akwai lokacin da hayan yake tsada, akwai lokacin da haya yake arha. Kaga in a watan August ne kila arha za a maka, in kuma watan Disamba ne kaga zai zama yana da tsada. To idan an lulluɓe ba a ayyana wani wata ba, to akwai garari a ciki. Ba mamaki ni ina zaton August ne, kai kuma sai ka ce watan Disamba ne.
Ko shi yana tamanin Disamba ne, kai kuma ka ce watan August ne. To kaga shi yasa akwai garari, kuma musulunci ya hana harkan garari, shine majhulul aqiba, wanda a ƙarshen sa ba a san meye ba ne. Saboda haka dole ka ayyana lokacin da za a fara tafiya. In ka ɗau hayan abun hawan mutum, yaushe za a tafi? Kafin ku kulla ma yaushe ne tafiyan. Kaga akwai lokacin hada-hada, tafiye-tafiye suna da yawa, abubuwa na tsada. Akwai lokacin da ba tafiye-tafiye, abubuwa suna arha. To kaga akwai lokacin da kuma yake da haɗari, akwai lokacin da bayi da haɗari. Idan hanyar tana da haɗari a wannan lokacin, ko dai ya ƙi baka ko ya baka da tsada. ‘Yan ta'adda sun fi bullowa a daidai irin wannan lokacin. Akwai lokacin da kuma hanyar ba ta da haɗari, babu ‘yan ta'adda. Ko kuma akwai lokacin da hanyar take da ɗan kyau, kana ganin inda za ka sa ƙafarka, kaman lokacin rani kenan. Akwai lokacin da hanya ba kyau, kaman damuna, ruwa na tattone hanya, za ka je ka shiga ruwa a sai rami ne mai zurfi, sai ka ɓata mutum abun hawansa. To dole ka ayyana wanne ne, da damuna ne ko da rani, lokacin ruwa ne ko lokacin da ba ruwa. Sannan wace hanya ma za ka bi tukunna, in garin tana da hanyoyi guda biyu ko uku, domin kar a shiga garari. Idan babu garari to shikenan, kaga an ayyana an kore garari. Sannan dole a faɗi ina ne za a je, kilomita nawa ne. Kaga in Gombe ne mun san kilomita nawa, in Kano ne, in Lagos ne, in Abuja ne, dole ka faɗa zuwa wuri nawa ne, ko kilomita nawa ne in ba a san garin ba. Wata gona ne amma ta kai kilomita 100, to sai a shirya haka. Kada mu shirya in zaci cewa kilomita 50 ne kuma ya zama ya kai 100. Kaga garari ya shiga ciki a nan. To dole a ayyana ina za, yaushe za a tafi, kuma da nisan tafiya kenan da zamanin tafiya ko? Nisan tafiya da zamanin tafiya. In ba haka ba halatta, saboda manzo sama naha an bai ilqarar, ya hana garari. Duk abin da ba a san ƙarshen ta ya zai zama ba, duk wani kulle kulle za a yi na ciniki ko na haya wanda a ƙarshe ba a sanya abun da ya zama ba, to ba a yadda ba, don kar a shiga wato ainihin cikin garari. Sai ce wa huwa alal balaghi in shay'un jara fiha fala shay'a lahu min al-kira. Wa hawa, shi irin wannan haya da ake bayarwa, wato na hawan abun hawa, ka karɓi abun hawan mutum zaka je gari kaza, zaka biya shi dubu kaza, to alal balagi a bisa isa ne. Ma'ana sai in abun hawan ya kai shi wannan garin, sannan za a biya shi cikakken abun da aka ɗauki haya na wannan abun hawan. In shay'un jara fiha, in wani abu ya gudana a ciki, kaman wato motan ta lalace ko ta ƙone a hanya, in dabba ne ko ta mutu a hanya, fala shay'a lahu, bai da komai mai wannan motan ko dabban minal kira na daga abun haya. An kama tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ba yi rabi ba ko an yi rabi, shikenan sai dabban ta faɗi ta mutu. To in dai alal balagi aka kulla cinikin, ya zama kaman ju'uli kenan, to ko kuma ba za a bashi ba. Shine abin da muke cewa ju'uli. Kawai shikenan kai sai ka nemi hanyar da zaka bi ka tafi, don dabban ta kasa, motar ta kasa. Mun bayyanta ya zama ju'uli, kaman tona min rijiya, in an samu ruwa in biya ka, sai ba a samu ruwa ba, shikenan ko ba zan baka ba. Nemo min abuna da ya bata, ka zagaya ka zagaya wata guda kana wahala baka samu ba, ko sisi ba zan baka ba. Wannan shi ake cewa ju'uli. Wani ya sace min kana, je ka kwato min, zan baka kaza. In ka kwato kana da shi ko a rannan ne, in kuma kai wata ɗaya kana wahala ba kwato ba, baka da ko sisi. To shi ma wannan in an yi alal balagi, ba zan biya ka ba sai in motar ka ta biya mini buƙata, sannan in baka 50,000 ɗinka. Don bata biya buƙata ba, ko kobo bai ci ba. Ta je ta tsaya a hanya ko ta lalace ko ta yi wani abu dai haka, shikenan sai ya zo ya ɗau kayansa. To amma idan an yi sharaɗi cewa duk inda motar nan ta tsaya, to za mu yi lissafin gwargwadon abin da ka yi amfani da shi, mu cire kuɗin wannan hayan mu mayar maka da saura, ko kuma za mu ɗauko wata motan mu kawo maka ta ƙarisar da kai inda kake, ko daga nan za mu ɗauki haya ta ƙarisar da kai inda za ka je, kai yadda da wannan, to wannan ya halatta, amma ya tashi daga babin ju'uli ya koma babin ijara. Shine babin da za mu karanta rana a yau insha Allah. Wannan ya zama ijara. Yanzu kamar idan ka ɗauki mota, ka hau mota daga nan zuwa Abuja 10,000, sai da aka yi rabi sai ta ɓaci, ba za ta iya tafiya ba. Yanzu direban dole ya nema maka wata mota ya biya 5,000 a ƙarisa da kai, ko ya baka 5,000 ya ce ka je ka ƙarisa.
Saboda ijara ce. Amma inda alal zaman kuka yi, in motan ta kai ka, to in bata kai ka ba bara ka biya ba, to wannan sai ya zama kokobo, dole a mayar maka 10,000 ka. Mun fahimta? Amma galibi babin ijara ne ake wannan abu. In ka ɗauki mota ta kawo maka kaya, ijara ne. Sai a hanya sai ta lalace, to mai motan ya nemi wata motar a ɗora maka kayanka, ko ya tura wata motar in yana da shi a ɗauko maka kayanka a kawo maka, sai ka biya shi kuɗin sayan da kuka shirya. In ko ba haka ba, to kai za ka nemi wata mota ka shirya da shi ta ƙariso maka da kayanka, canjin da ya rage sai ka biya wancan. Misali 500,000 ka ɗauke ta, sai wannan ka biya shi 200,000, sai ka mayar masa 300,000. In 300,000 ne, ka mayar da wancan 200,000. Kaga ijara ne wannan. Shi ma ya halatta, yana babin wato ainihin ijara, ba babin wato ju'uli ko kuma al'ijara ko kuma alkira ala balak ba. Za mu tsaya nan, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shin malam, wajibi ne sa shaida a cinikin gida ko mota bayan mai saya da mai sayarwa?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba wajibi ba ne, duk da Ubangiji ta'ala cikin Alqur'ani ya ce wa ashidu idza tabaya'tum, ku kafa shaida in za ku yi ciniki, amma kuma mustahabbi ne domin gudun rikici. Shi yasa zaka ga al'adance akwai abubuwan da ba a cika kafa shaida in za a sai da su ba, ƴan ƙananan abubuwa da ake sayarwa a kasuwa. Amma in cinikin fili ne ko cinikin gida ko wani kamfani ko gidan mai ko makamancin wannan, sai kaga ana buƙatan shaida, dole akwai witness, dole a zo a sa hannu saboda rikici zai iya tashi daga baya. Wataƙila ma a buƙaci a sa lauya ma in ta kama. To duk abin da aka san rikici zai iya tashi daga baya, to ya kamata ya zama akwai shaidu a cikin wannan abun. Amma sauran ƙananan abubuwa da ake sayarwa bai zama wajibi ba. Shi ma wannan ba wajibi ba ne, amma kuma yanda al'amura suka caccanja, to za su wajabta maka ma dole ka nemo shaidu ɗin domin kada rikici ya tashi daga baya. In wajen wani ka saya, ‘ya'yansa in suka girma za su iya cewa kayan babansu ne, kaga rikici zai iya tashi. Amma aka zo da shaidu har da ‘ya'yan ma ƙila a ciki ko da wasu mutane daban, kana da takardunka da komai, to kai maganin rikici insha Allah. Na'am.
Malam, wannan kan karatun da aka yi na Riyadus Salihin, maganan shigo da yara sahun gaba. Ya ce malam sun yi saɓani ne a masallacin anguwarsu. Shin malam, ya halatta a saka yaro a sahun farko ta gefen da ba setin liman ba, ko dai kwata-kwata baya halatta a saka shi a sahun farko?
Ana maganan santan liman ne, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha. Saboda haka sai manyan mutane su suke zama bayan liman, kuma masu ilimi son samu. To amma yara ƙanana ba ulul ahlami wan nuha ba ne, su za su shiga sahun gaba idan suka riga manya zuwa ta gefe-gefe. Kuma idan manyan suka zo bai kamata su jawo su baya ba. A ce yaro ya zo yana sahun gaba an ja shi baya, na biyu ma yana biyu, na uku ya ja shi baya, gobe bai zo masallacin ba, bai zo ba. So kai sakaci baka zo da wuri ba har yaro ya riga ka zuwa sahun gaba, to don me yasa zaka cire shi? Sai dai in wasa yake. Idan yaro ne wanda bai kai shekara 7 zuwa 10 ba yana wasa a sahun gaba, to a mai da shi baya. Amma in yana sallansa nitsatsiya don bai balaga ba, amma yana sallansa a nitse har a gama, to ba buƙatan a jawo shi baya. Amma in yana wasa kam bai kamata ma yana cikin sahu ba, bai da su can gefe, ko bai kamata ma a je da su masallaci ba. Yaron da zai wasa bai kamata a je da shi masallaci ba, don zai je ya dinga ɗauke wa mutane hankali ne kawai. Ya kamata mutane su sani, yaro sai ya kai shekara 7 ake koya masa sallah, ya iya gane yana sallah ko ya yi ruku'u ya ɗago ya yi sujjada. Da in bai kai 7 ba yana yi ne kawai, amma ba ka ɗauke shi ka tafi da shi masallaci ba, ya je yana ta fitinan mutane kawai. Amma in zai iya sallah bai yi hira da ɗan uwansa ba, bai yi surutu ba, bai dinga abun nan ba, sai ka je da shi, sawa'un 7 ne ko 8 ko 10. Amma galibin yaran da ba su kai wannan shekara 7 ɗin ba, to wasa kawai suke yi. To amma in da su nitsu, ko da ba su kai shekara 7 ba, ba laifi a kai su, a je da su masallaci in suna buƙatan zuwa ne. Amma in ba su nitsu ba, to a ajiye su a gida. To amma sahun gaba ta santan liman wannan sai manya. Amma gefe da gefe yaro ya zo lokacin da ya zo babu kowa, manyan ba su zo ba, to ina zai shiga? Ai shi ma akwai buƙatar ya shiga sahu. Don ya shiga ko shikenan, kai in ka zo sai ka tsaya a inda sahu ya tsaya, ba za ka jawo shi ba. Na'am.
Wannan bayan sallama yake cewa malam, shin yarinya mace tana fita daga maraici ne bayan ta balaga ko sai ta yi aure? Sannan kuma ya ce akwai marainiya da yake so, don Allah malam a sanya shi cikin addu'a, haƙƙin marainiya akwai nauyi, Allah ya tabbatar masa da alkhairi.
Wannan kamar na amsa tambayan nan kwanan nan ko kila ba nan ba ne. Shi maraici da zaran mutum ya balaga sunansa ba maraya ba. Don maraya shine man mata abuhu qabla bulugi, wanda babansa ya rasu kan ya balaga, ko namiji ko na mace. Amma ɗawainiyan mace ne baya sauka akan waliyanta sai ta yi aure, miji ya tare da ita. Yanzu yaro namiji in ya balaga yakan nuna masa hanyar kasuwa ya je ya ciniki, ko hanyar sana'a ya je ya nemo abinci. Amma mace ko ta balaga in bata aure ba, ka nuna mata hanyar kasuwa ko tasha ta je ta nemo kuɗi, ai kaga ka ce ta je tarbiyyar ta ya lalace ne. To shi yasa wannan kamar yadda yake wajibi uba iyaye su kula da ƴaƴansu, su cin su da shan su, mata ko sun balaga har sai sun yi aure wajibin ya sauka, to ya kamata kula da mace mareniya ko da ta balaga a ci gaba da kula da ita har zuwa lokacin da za a yi aurenta, sai nauyin ya dawo kan ainihin uba. Amma ba ana nufin in ta balaga tana mareniya ba ne, a'a, yanzu ba mareniya bace, ko da in ta balaga ba mareniya bace, amma dai a ci gaba da ɗaukan ɗawainiyanta yadda babanta zai ci gaba da ɗaukan ɗawainiya. Wannan abu ne mai kyau, saboda idan ba haka aka yi ba kuma za ta iya lalacewa in ta fita tana nema. Na'am.
Wannan yake cewa malam, shin idan aka yi musabaha sai a sake sa hannu a ƙirji, sai a sake haɗa hannu a maimaita sau biyu ko sau uku, shin wannan ya tabbata a sunna?
Wannan bidiya ne, ba wani sunna. In kai musafa da mutum kawai shikenan, amma kai musafa ka taɓa ƙirjinka ka sake taɓa ka, a ina ka samu wannan? Ba inda aka samu wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ku haɗa hannu kawai shikenan. Kuna haɗawa kun ɗabbaka sunna, kuma ya zo a hadisi zunuban ku za su zuba a ƙarƙashin yatsun. Amma taɓa ƙirji a sake har sau uku, wannan zai zama bidiya saboda ya shiga cikin ibada, shi yasa zai zama bidiya. Amma in wani abu ne daban na al'ada, ka yi irin gaisuwanka da ka saba yi, in bata saba shari'a ba, ba za a ce ka yi bidiya ba. Amma a musafa dai sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi, kana ƙara wani abu to ka ƙara bidiya a cikinsa. Na'am.
Wanda ke cewa shin malam kafirai najasa ne? Ina neman ƙarin bayani.
Najasa ne mana da nassin Alqur'ani, innamal mushrikuna najasun wala yaqrabu almasjid alharama ba'da amin hadha. Mushrikai najasa ne, amma najasa ce ta ma'ana, najasa ce ma'anawiya ta sifa, ba najasa ce ta zahiri ba. Abin da yake nufi, idan ka taɓa jikin kafuri ba za a ce sai ka wanke hannunka kafin kai sallah ba. In kai hannu da shi ba za a ce ka taɓa najasa a hannunka sai ka wanke ba, ba najasa ce ta zahiri ba. Dalili akan wannan, manzo sama ya daure Umamatu bin Asal a cikin masallacinsa na Madina, kuma lokacin kafuri ne bai musulunta ba, aka daure shi har ya kwanaki a ciki. Inda najasa ne ba za a sa shi a masallaci ba. Manzo sama yana yakan najasa a masallaci. Wani balarabin kawai da ya fitsari ya ce a kawo guga ɗaya na ruwa aka sa, ya ce wannan masallacin ba gina shi don fitsari ba, zikirin Allah, karatu alqur'ani, insha Allah. So wannan shi yake nuna kafurai najasan su ta ma'ana ne. An musu doka ba za su shiga haramin Makka ba, ba za su shiga ba. Amma kuma ba musu doka cewa kar su shiga masallacin unguwarku ba in ta kama. Misali a ce wani abu za a gyara a masallaci, ba wanda ya iya sai kafuri, sai zo ya gyara, ba komai. Kuma ba za a ce in ya zo ya shiga ya fita sai an wanke masallaci ba, a'a, ba za a yi haka ba. Yana nan ba najasa ce ta zahiri ba, najasa ce ta ma'ana. In ya sa riga ka zo ka sa wannan rigan kai sallah a ciki, sallan ka tayi, ba za a ce ka yi sallah da najasa ba. Don mu kula da wannan. Amma dai kafiri bai da kima irin ta musulmi, saboda Allah ta riga ce masa najasa ne. Akwai najasa ta ma'ana da yake yawa da ita, amma ba najasa kamar fitsari da ba haya da sauransu ba.
Wannan ke cewa na yi wa wani hanya ya yi transfer an ba shi cash, sai ya bani wani abu kamar kuɗi. Shin akwai laifi na karɓa ko kuma na ci halal?
Idan hanya ka masa, ban gane hanya ba, in ka yi masa wani aiki ne biya ka, wannan babu laifi. Ka yi masa aiki, ka je ka nemo masa, ko ka kai an yi masa transfer ka dawo, ba kai kai transfer ɗin ba sai baka wani abu, wannan babu wani matsala a ciki. In wani abu ne kuma na alfurma kawai ba wani. Man shafa li akhihi bi shafa'atin fa ahda lahu hadiyatan fa qabilaha faqad ata baban azima min abwabir riba. So da haka kawai wai aka dala a taimaka mana ba wannan A yi masa transfer, ya rasa cash, don Allah tura masa 10,000 ya baka, sai tura masa 10,000 ya bashi 10,000, nan kaka karɓi kokobo. Amma shi ya je maka jigilan nemo wanda zai maka wannan transfer ɗin, ya maka aiki. Saboda haka sai ka bashi wani abu, wannan babu laifi, da sharaɗin ba kai ne ka masa transfer ba wanda aka bawa. In kai ne kuma to wannan ya zama riba duk abin da aka baka.
Wanda ke cewa malam, me hukuncin hujin hanci a wajen ƴa mace?
Malamai sun yi saɓani, ya halatta a fuda hanci saboda a wannan abin da ake sawa a hancin ko bai halatta ba. Bayan sun yi ittifaki cewa ya halatta a huda kunne, kunne ya halatta a huda. Wasu suna ganin kamar canja halittan Allah ne. Allah ya yi hancin nan ba a huje ba ka huda, ya yi kunne ba a huje ba a zo a huda shi. To amma kunne tuntunin dama ana mata suna sa abun nan, suna sa me sunansa, ƴan kunne. To da haka wannan malamai ba su da iskali a kansa, ya halatta mace ta huda kunnenta ko ɗaya ko biyu ta sa ƴan kunne a jiki, ado ne. To hanci kuma fa suka ce a'a, hanci ba za a huda ba, canja halitta Allah. Suka ce a'a, shi ma hancin ado ne. Zance mafi inganci ya halatta ta huda hancinta ta sa ainihin abun ado, kaman me ake cewa abun ne, manne, dan manne ta sa, domin kaman yadda kunnentan ya zama na ta huda shi ya zama ado bai zama laifi ba, idan inda ba ado ba ne zai zama laifi. To haka hancin ma in ta huda don ado ta sa wani abun ado bai zai zama laifi ba, babu bambanci da kunne. Saboda mata Allah ta'ala ce wa man Allah ta'ala ce aw man yunashsha'u fil hilyati, su ana tashin su ne a cikin ado, shi yasa aka haramta musu ado da zinari, aka haramta maza, aka halatta musu ado da alhariri, aka haramtawa wato ainihin maza. To shi ma wannan zancen da ya fi inganci ya halatta, duk da akwai malamai da suka ce bai halatta ba. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i, daga ciki akwai wanda ainihin ya samu wato ya rasa ɗan uwansa yake roƙon malam ya sa shi a cikin addu'a, da kuma wanda ya ce shi yana son malam da ƴan uwa musulmi ya sanya shi cikin addu'a saboda wata buƙata ta taso masa.
To Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, mu ma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.